اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. إن شاء الله تعالى ci gaba da karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. Muna kan hadisi na 107, babi na 75, hadisin Dajjal ko babu fi dhikri al-masih ibn Maryama wal masih Dajjal. Babin da yake karantar da mu magana akan Masihu Isa dan Maryam da kuma Masihu Dajjal. Hadith Abdullah bin Umar qala, Abdullah bin Umar yake cewa zakaran Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman baina zaharain nasi al-masih ad-dajjala. Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a tsakiyar mutane ya fito cikin mutane sai ambaci labarin Masihu Dajjal. Fa qala, Annabi sai ya ce inna Allaha laysa bi'awar. Ku sani lalle Allah madaukin sarki ba mai ido ɗaya ba ne. Ala innal masiha ad-dajjal a'warul ayn al-yumna. Ku sani lalle masiha ad-dajjal mutum ne mai ido ɗaya, idan shi na dama a doɗe take a rufe, ka anna ainihu inabatun tafiya, idan sa ɗaya da za ga ta burkulo waje, ta fito waje kamar wani inabi da ya fice cikin ƴan uwansa. Magana akan Dajjal wato wani abu ne wanda yana da matuƙar sensitivity, sai mun kula. Ku duba da muke wani masail ɗin nan. Last week mun magana akan Ibn Sayyad ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wasu riwaya shine Dajjal, wanda har Sayyidina Umar ya ce zai kashe shi. Manzo Allah ya ce in kwa shine, in shine to kuma za ka kashe shi ba. In kuma ba shi ba ne to kashe shi bai da wani amfani. Daga baya muka zo muka tabbata Ibn Sayyad ya ma musulunta. Mun kawo ruwayoyi barcak wanda ya ma ji aikin hajji, ya je umra, ya musulunta, har da kanshi ma yake cewa manzon Allah ya ce Dajjal bai haihuwa, ni kuma gashi na da 'ya'ya. Dajjal ba zai shiga garin Makka da Madina, ni kuma asali ma dan Madina ne, ana aka haife ni ma ƙarshen ta ba ma shiga ba, ana aka haife ni. Kuma yanzu gashi na hanya zan tafi garin Makka aikin hajji. Har shi Ibn Sayyad yake cewa na san inda yake, na san mamarsa, na san babansa. Ibn Sayyad musulmi ne. To yanzu inda Ibn Sayyad ba shi ba ne Dujjal, to bari mu ji waye Dujjal. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Amir bin Sharhabil Sha'bi, Amir Sha'bu Hamdan, hadisi na 2942. Annahu sa'ala Fatima bint Qais. Amir Sha'bi ya tambayi Fatima bint Qais, ukhta Ad-Dahhak bin Qais, yar uwa ce ga Dahhak bin Qais, wa kana min al-muhajirat al-awwali. Ita wannan matan na daga cikin mutanen da suka yi hijira farko farko tare da Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, sai shi Sharhabil Sha'bi yake ce mata haddithini hadithan samitihi min rasulillah. Yace yaki Fatima binti Qais, ki sanar da ni wani hadisi wanda kika ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga bakinsa zuwa kunnanki. La tusnidihi ila ahadin ghairihi, kar ki jingina hadisi zuwa ga wani manzon Allah, kada ki ce Abu Hurairah ya baki labari annabi ya ce. Ni so nake ke sahabiya ce, kina ga kawai zuwa kunnanki. Fa qalat, sai da ce la in shi'ita la af'alanna, in kwa kani ma hakan kana so to ko zan aikata maka. Fa qala laha ajal, ya ce na amince, ba ni labari. Haddithini, labarta min. Fa qala, sai ce nakatu ibn al-mughirati, tace da ganin na aure wa khadabani rasulullahi ala maulahu Usama ibn Zaid. Sai manzo Allah ya nema wa Usama ibn Zaid dan Zaid ibn Harisa cewa na aure shi. Wa kuntu qad huddithtu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tace kuma kafin ma manzo Allah ya ce yana nema wa Usama aure na, na samu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man ahabbani falyuhibba Usamata. Manzo Allah ya ce duk wanda yake sona to fa so Usama. Falamma kallamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya min magana, qultu, sai nace amri bi yadika, nace ya manzo Allah ai al'amari na na hannunka, duk yadda kai da ni na amince kawai. Fa ankihni man shi'ita, tace ya manzo Allah ka aure da ni ga duk wanda kake so. Fa qala, manzo Allah sai ce in taqli ila ummi sharikin. Manzo Allah ya ce to yanzu ki koma gidan Ummu Sharik da zama. Wa Ummu Sharikin imra'atun ghaniya. Ummu Sharik take cewa Ummu Sharik mata ce mai wadata mai arziki. Min al-ansari, tana daga cikin mutanen Madina. Azimatun nafaqati fi sabilillah, tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ciyar da mutane dan Allah. A zo a girka abinci malam, mutane su zo su ta ci.
To tana da wannan ƙoƙarin dan tana da arziki, tana da wadata. Yanzilu alaiha ad-difan, yanzu alaiha ad-difan, baki suna sauka a wajenta. Idan aka samu ayari sun taho ba sai inda za su je su sauka, to sai su zo gidanta, a nan za ta sauka da sun so mai masaukin su. Fa qultu sa'af'alu. Ita Fatima binta Qais take cewa sai na ce to ba matsala ya manzo Allah, zan tafi gidan Ummu Sharik. Fa qala, manzala can sai ya ce la taf'ali, kada ki tafi gidan Fatima, gidan Ummu Sharik, tsaya kar ki tafi. Inna umma sharikin imra'atun kathiratu difan. Manzala ya ce ita Ummu Sharik mace mai yawan yin baki, saboda mutane suna in ka kwata ku 20 30 ba ku da masauki, abinci dai inda za ku ci abinci ba wanda zai siya abinci, kawai zuwa za ku yi a muku shimfiɗa a dinga ka muku abinci kaɓaki kaɓaki kuna ci, kaɓaki kaɓaki. Me kaɓaki? Ba ku sani ba? To ɗan shiru mana. Taki me kaɓaki? Eh, Manura ya ci? Ka faɗa Manura ya ji ya ci ko ya faɗi? Kaɓaki ya ce tire. Eh, na?
Kabakin dai kamar sun irin su kamar na kokon nan.
Akwashi?
Akwashi.
A'a. Ya fi akwashi girma.
Kamar irin su.
Eh, manya. Amma da ana yin shi da katako ba itace. Eh, kamar tire amma na itace. Eh. Ina ne ƙauyen ku? Yace ya shek. Ai wani kauce a wani maganar bincike ƙauye? To shikenan. Fa ni akrahu an yasquta anki khimaruki. Manzala ya ce ina kyamar kada khimar ɗinki, hijabinki ya dinga sauka daga jikinki, aw yanka shifa thawbu an saqaiki, ko kuma tufafi ya zama ya yaye daga ƙaurinki, wani wadda bai halatta ya ƙaurinki ba sai ya ƙaurinki. Mace kyakkyawa. Fayar alqawmu minki mun fayar alqawmu minki ba'da ma takrahina. Sai zama cikin tawagar mutanen da suke zaune a wajenta sun ga wani abin da ba za ki so wani ya gani ba sai mijinki. Walakin taqri ila ibni ammiki. Manzala ya ce to yanzu abin da za a yi, ki koma wajen dan baffanki Abdullahi ibn Amr ibn Maktum. Shine Abdullahi ibn Amr ibn Maktum dan wannan na Khadija. Wa huwa rajulun min Bani Fihr, mutum ne dan kabilar Bani Fihr, Fihr Quraish, amma Fihr din ta Qurayshawa. Wa huwa min al-batn alladhi hiya minhu, da shi da ita tsatsan su ɗaya ne, daga dangi ɗaya duka suka fito, an gane? Fantaqaltu ilaihi. Fatima binta Qais take cewa sai na tafi na je gidan shi, na je na zauna. Falamman qadat iddati, tace lokacin iddata ta kare, samitu nida almunadi, sai na ji mai shela yana shela, munadi rasulillah, mai shelan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nadi yana kira as-salata jami'a, as-salata jami'a, cewa a taru domin sallah, as-salata jami'a, a taru domin sallah. Fa kharajtu ila al-masjidi, tace sai na fito masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sallaitu ma'a rasulillah, na tsaya ne sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu fi Siffin nisa'i, fa kuntu fi Siffin nisa'i allati tali zuhur alqaumi. To na yi sallah a sahun farko na mata, wadda daga ƙarshen sahun maza sahun farko na mata mu ne. Falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar sai idar, jalasa alal minbari wa huwa yadhaku, sai na ga manzo Allah ya zauna akan minbari yana dariya. Faqala, manzo Allah sai ya ce li yalzam kullu insanin musallahu, kowane mutum ya zauna inda ya sallah, kar kowa ya tashi. Thumma qala, manzo Allah sai ya ce atadruna lima jama'atukum, shin kun san me yasa na tara ku? Qalu Allahu wa rasulu a'lam, suka ce Allah da manzo su ne mafiya sani. Qala inni wallahi, manzo Allah ya ce wallahi ku sani, ma jama'atukum li ragbatin wala li rahbatin. Manzo Allah ya ce ba na tara ku dan kwadantar da ku wani abu ba, ko in tsoratar da ku wani abu ba, walakin jama'atukum, sai dai na tara ku ne li'anna Tamimad Dariya, saboda sahabi na Tamimad Dari kana rajulan nasraniyan, da mutum ne Kirista. Faja'a fa bai'a wa aslama, ya zo ya same ni yayi mubaya'a ya musulunta. Wa haddathani hadithan wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum an masihid dajjali, ya ce sai ya zo labarta min wani labarin da yayi daidai da irin abin da kullun nake giya muku akan masihud Dajjal.
Haddasani, ya bani labari cewa annahu rakiba fi safinatin bahariya, ya hau kwale-kwalen ruwa, jirgin ruwa kenan. Ma 30 rajulan min Lakhamin wa Juzamin, tare da mutane 30 cikin kabilar Lakham da kuma kabilar Juzam. Fala'iba bihimul mawju, sai taguwar ruwa, raƙumin ruwa ya dinga ambaliya da su shaharan, tsawon wata guda yana ta ambaliya da su. Wato akwai wani secret da yake nuna maka motsin ruwa. Waye zai iya gaya mu? Ya me yasa ruwa yake motsi? Me yasa ake samun taguwar ruwa? Me mode cause na taguwar ruwa? Wannan pressure from where? Wave from where? Wave from where? From where? Wave from where? Movement na earth. Eh, yawwa, barakallahu fik Baba Sali. Dama malam basic science ne. Movement na earth ne, ba pressure ba ne. Wato jiya ma ina faɗa karatun Adabul Mufrad. Duniya muka faɗi cewa tana juyawa a kowane awa 23 da minti 59 da sakan 57. Duniya tana juyawa kamar ka ce daga starting point ɗinta zuwa wannan starting point ɗin. Tana shine wannan yini ɗin daga wannan yinin da kake kallo ɗin nan. Inda a ce duniya a tsaye take, to rana in ta faɗi daga ta faɗi ta yamma, ta yamma za ta ƙara fitowa yi. Yanzu ba ranar ai duniya take juyawa, rana tana tsaye ne ai. An fahimce ni? Duk da tana da axis ɗinta ita ma. To wannan gudun duniyar, duniya kuma tana gudu a kowane, kamar ka ce a kowane awa ɗaya, a gudunta tana gudun kilomita 5,600. Eh, wasu ma suka ce in less than an hour tana wannan gudun, ko in one minute ne ma tana gudun kilomita 5,600. Wannan gudun da take yayi gudu, gudun yayi yawa ne ta yadda saboda abin nan speed na gudun yasa kai baka ganin gudun da kake kanta din, ko baka jin motsinta. To amma abin da yake tabbatar maka cewa tana wannan gudun, tana wannan motsi, shine wannan taguwar ruwan. Vibration na ƙasa ne, wannan gudun da take ne yake motsa ƙasar, shi yasa kake ganin ruwan yana wannan ambaliya. Za ka ga ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Lokacin da aka samu dan gudun ya dan tsagaita saboda wasu daidai da Ubangiji yake so ya tabbatar, to sai ka ga abin nan taguwar ruwan ya dan lafa. Lokacin da kuma gudun ya zama normal, sai ka samu taguwar ruwan yana tafiya, wannan tafiya, wannan dawowa. An gane? Motsi ne ƙasar take saboda gudun da take yi. Shi mazala yake cewa sai muka hau wannan ruwa, sai aka samu taguwar ruwa yayi ambaliya da mu tsawon wata guda. Thumma rafa'u ila jaziratin fil bahri hatta maghribi shamsi. Yace sai muka karkata zuwa ga wani dan tsibiri a cikin wannan tekun, muka zauna hatta maghribi shams, har sai rana ta faɗi. Fajalasu fi aqrubi safinati. Yace sai muka zauna a bakin gabar kwale-kwalen namu. Ƙarshen kwale-kwale akwai inda ake za ga wani waje kamar ɗan seat haka. Muka zauna a wajen. Fadakalul jazirata. Yace daga nan kawai sai muka shiga, manzala ya ce sai suka shiga cikin wannan tsibirin. Mun san tsibiri ba? Island. Da tsakiyar teku a samu inda babu ruwa. Wato Allah madaukin sarki yana yin wani abu fa. Wallahi alazim idan baka yadda Allah Allah ba ne ka shiga uku. Wallahi alazim aljami in baka yadda Allah Allah ba ne ba mutum ya shiga uku. Waye san tsibirin da yake Indiyan nan wanda ba wanda ya taba zuwa? Akwai wani tsibiri a India, island ne. An yi discover ne tun 1670. Masu tafiya da kwale-kwale ne suka yi suka cakki bakin gabar tsibirin, sai kwale-kwalen su ya tsaya. Da kwale-kwalen ya tsaya suka ce to bari su sauka su hau kan wannan tsibirin su ga ko za su dan samu abin, kwale-kwalen su ya lalace ne. Mutanen kawai sai suka ji ruwan kibiyo daga cikin tsibirin, kibiya ba ji ba gani. Wallahi mutanen nan kurmus suka mutu. A an san mutane sun tafi garin, ana jira za su da an yi masu da aka ji shiru, sai aka ce bari abu sawu. Ana nema, ana nema, ana nema, sai aka ga kwale-kwalen su ya caki wannan bakin tsibirin, amma neme su a rasa. Wanda suka je neman su ma gaba ɗaya a kashe su. A 1870 sai gwamnati ta ce to a ɗebi tawagan mutane sai su duba su waye a wajen da suke kashe mutane. Wanda suka tafi su ma babu wanda ya dawo, duk sai da aka kashe su. Eh, to a 90s ɗin nan sai gwamnatin India ta ba da helicopter da jiragen ruwa manya-manya, Ta ce a tafi aje a ga suwaye suke wannan wajen, kuma wasu irin mutane ne, kuma me yasa suke kashe mutane. Duk da wannan kashe-kashen da suke ba a san suwaye a wajen ba. Da helicopter da mutanen kwale-kwalen duk sai da suka kashe su. Eh, to sai da aka sa na'ura lokacin da aka fara samun satellites, aka yi biyun wajen, aka gano wasu mutane ne baƙaƙe, sirara, dogaye, ba sa sa kaya. Mazansu da matansu haka suke rayuwa. Kuma a ɗan wannan wajen da suke gaba ɗayansu ba su kai mutum 500 ba. Kuma amma mutane ne ba a taɓa ganin kalarsu ba. Haka Allah ya ajiye su a wannan wajen, ba wanda ya taɓa ganin kalarsu. Kalarsu ya saba wa duk mutanen da aka san species na duniya. Amma kuma baka isa ka je wajen ba. Haka yanzu aka haƙura aka bar su, suna nan tsakiyar island tekun India. Kuma ba su da bindiga, ba su da goyi ba, da kibiya kawai suke harbin mutane. Amma da kibiya har suka jeho jirgi. Suna da wani technology da Allah madaukakin sarki ne ya ba su wajen faɗa kawai. Wani technology haka Allah ya bar su. Kai, shi yasa Allah fa abin tsoro ne fa. A cikin halittun Allah a duniya kadai zai nuna maka cewa kai Allah fa Allah ne. Lokacin da kake ganin kamar ku kaɗai ne a duniya, ashe akwai wasu mutanen da Allah ne kaɗai ya san inda suke. Zuwa nan yanzu akwai bayin Allah da suna wani waje wanda ba wanda ya taɓa discover inda suke sai shi Allah su da ya ajiye su a wannan wajen. Shine yake cewa da muka je mu, manzo Allah ya ce da suka je falaqituhum falaqiyatuhum dabbatun ahlabu kathiru sha'ri. Manzo Allah ya ce suka hadda wata dabba mai yawan gashi, gashin tana da kauri. La yadruna ma qubluhu min duburihi. Manzo Allah ya ce ba su iya sun bambance tsakanin gabanta da bayanta ba. Kina ko inanta kawai zaka na ganin, ba zaka gane nan ne gabanta nan bayanta ba, ko ina kawai da ɗaya ne. Min kathirati sha'ri. Manzo Allah saboda yawan gashi da lulluɓe jikinta. Faqalu wailaki ma anti, sai suka ce kai tanki, ke kuma wace ce? Faqalat ana jassasatu, ita ce ni ce jassasa. Qalu wa mal jassasatu, kai to kuma ke me kuma jassasa? Qalat ayyuhal qaum, tace ya ku mutane, in tariqu ila hadha ar-rajuli fi dairi, ku tafi wajen wancan mutumin da yake cikin dan wani ɗaki irin ɗakin bautan masu bautan nasara, rubaniyawan nasara, shi dair, ɗan ɗakin bauta da masu bautan nasara suke ɗan ginawa domin bauta a ciki. Ku tafi can wancan ɗakin da ya kama da ɗakin bautan nasaran, akwai mutum a ciki, labarin shi ya fi na muhimmanci. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaqi, saboda shi yana da kwaɗayin jin labarin ku, a matsayi yake ji labarin ku suwaye. Qala lamma samitu lana, okay, fa innahu ila khabarikum bil qala lamma sammat lana rajulan fariqna minhu. Da muka ji wannan dabbar ta kira mana mutum a wannan wajen, kai sai muka tsorace shi. An takuna shaytanatan, ita ma muna gudun kada zanto ita ma shaytaniya ce. Qala fantalaqna sira'an, sai muka yi tsauri kuwa muka je mu ji waye a wajen kuma irin mutum ne. Hatta da kalna dair, har sai da muka shiga dan wani ɗakin. Fa idza fihi a'zamu insani ra'aynahu qattun khalqan, suka ce ba mu taba ganin mutum mai girman halitta tunda Allah ya irin mai girman halittarsa ba, babba ne sosai. Wa shadduhu withaqan, ba mu taba ganin mutumin da aka daure shi daurewa ta manjau a duniya irinsa ba. Majmu'atun yadahu ila unuqihi, an hada hannayensa da wuyansa an daure tam, ma bain rukbatai ila ka'abaihi, tsakanin gwiwoyinsa da digadigansa an hada an daure tam. Haka kuma aka nade kafafuwansa ta baya, aka hada da cinyarsa da gwiwoyinsa aka daure tam, haka daure yake tam. Bil hadidi, daurin ma shi da karafuna aka masa, ba da igiya ba, da karafuna. Qulna wailaka ma anta, muka ce kai tanka kai waye? Qala qad qadartum ala khabari, ya ce ai kun kusa da skan labari na, labari na bai da damuwa, kwantar da hankalinku. Fa akhbiruni man antum, ku bani labarin ku suwaye. Qalu nahnu unasun min al-arabi, suka ce mu mutane ne cikin kabilar Larabawa. Rakibna fi safinatin bahariya, mun hau wani teku ne, mun hau kwale-kwale ne a cikin teku. Fasadafana al-bahra hina igtalama, sai zamanto igiyar ruwa ta yi ambaliya da mu, shine har ta kawo mu zuwa ga wannan tsibirin da yanzu ka ga mu muke kai. Fala'iba bina al-mawji shahran, taguwar ruwa ta dinga wasa da mu tsawon wata guda. Thumma arfa'ana ila jaziratika hadhihi, sai muka hau wannan tsibirin naka. Fajalasna fi aqrubiha, muka hau dan bakin gabar kwale-kwalen namu. Fadakalna jazira, muka shigo wannan tsibirin. Falaqiyatna dabbatun ahlabu kathiru sha'ri, sai muka haɗu wata dabba Mai yawan gashi, gashin tana da kauri. La yudra ma qubluhu min duburihi min kathrati sha'ri. Mun gagara tantance ina ne gabanta ina ne bayanta saboda yawan gashi da take da shi. Fa qulna wailaki, muka ce mata kai tanki, ma anti, ke wace ce? Fa qala ana jassasatu, tace ni ce jassasa. Fa qulna wa mal jassasatu, muka ce menene kuma jassasa? Qalat amidu ila hadha ar-rajul fi ad-dairi, ku tafi zuwa wancan ɗakin bautar, akwai wani mutumi, fa innahu ila khabrikum bil ashwaqi, shi yana da matsayin kwaɗayin ya samu labarin ku. Fa aqbalna ilayka sira'an, da haka wannan yasa muka yi sauri muka zo wajenka. Wa faza'ina minha, muka tsorata daga wancan dabbar, muna ganin mun ji an ce ga mutum, to ai za mu samu mai yiwa kariya a wajen shi. Walam na'aman an takuna shaytana, muna gudun kada zanto shaytani ya ce ta cutar da mu, mun ji an ce ga mutum, wala Allah muna ganin mun samu dan uwan mu. Akhbiruni an nakhli bais fa aqbalna ilayka sira'an wa fazina min walam na'aman an takuna shaytana. Fa qala Dujal sai ce akhbiruni an nakhli Baisatan, ku bani labarin ya labarin dabinan Baisatan yake. Baisatan alƙarya ce tana ƙasar Sham, tana kusa da Urdun yanzu haka, tana cikin ƙasar Sham kusa da Urdun. Qulna an ayyi sha'aniha tastakbir, suka ce sha'anin wannan me kake so ka ji game da abin da ya shafi dabinan Baisatan? Qala as'alukum an nakhliha, ina da tambayan ku ne labarin ya dabinan wajen suke. Hal yuthmiru, shin dabinan na yin 'ya'ya? Qulna lahu na'am, muka ce ƙwarai suna yin 'ya'ya. Qala amma innahu yushiku alla tuthmira, ya ce to ko in Allah yadda saura kaɗan su dina 'ya'ya. A qala akhbiruni an buhairati tabariya, sai ce ya labarin buhairati tabariya, ita kuma tana cikin Urdun ne ma. Qulna, sai muka ce an ayyi sha'aniha tastakbiru, me kake tambaya game da sha'anin buhairati tabariya? Qala hal fiha ma'un, ya ce akwai ruwa a wannan tafkin? Qalu hiya kathiratul ma, muka ce ƙwarai ruwa kai, akwai ruwa sosai. Qala amma inna ma'aha yushiku an yadhhaba, ya ce saura kaɗan ruwan ta ya zama babu shi. Qala akhbiruni an aini zughar, ku ba labari game da lake na Zugur, shi kuma yana ƙasar Sham, kogi ne amma kuma lambunan wajen basin yaya sosai. Qalu an ayi sha'aniha tastakbiru, suka ce game da me kake tambaya akan aini Zugar? Qala hiya fil aini, hal fil aini ma? Dujal sai ya ce shin a cikin wannan tafkin lake ɗin akwai ruwa? Wa hal yazra'u ahluha bima'il ain, shin mutanen da suke zaune a wajen suna shuka da wannan ruwan kogi, ruwan kogin? Qulna lahu na'am, muka ce ƙwarai, hiya kathiratul ma, muka ce ƙwarai kuwa ai ruwan tana da yawa. Wa ahluha yazra'una min ma'iha, ai mutanen garin kuma suna shuka da ruwan da ke cikin wannan kogin. Qala akhbiruni an nabiyil ummiyyin ma fa'ala, ku bani labari wai yaya labarin wannan annabin wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba, ya labarin sa ya aka yi? Qalu qad kharaja min Makkah wa nazala Yathriba, suka ce ƙwarai ai ya fito a garin Makka kuma yanzu ya je ya da zango a garin Madina, yayi hijira. Qala aqatalahu al-arabu, shin Larabawa danginsa sun yi fada da shi, sun yaƙe shi? Yana nufin magana Uhud, Badar ɗin nan. Qulna na'am, suka ce ƙwarai mun an yaƙi da shi. Qala kaifa sana'a bihim, yayi da su? Fa akhbarnahu annahu qad zahara ala man yalihi min al-arabi wa ada'uhu, ya ce ai ya ma yi rinjaye akan Larabawa da suke dukkewe da shi, daga ƙarshe dai da yawa ma sun masa mubaya'a sun shiga addinin sa. Qala lahum qad kana dhalika, ya ce hakan ya faru? Qulna na'am, muka ce ƙwarai hakan ya faru. Qala amma inna zaka khairul lahum an yudhiyu, ya ce ai dama su masa da'a ya fi musu alkhairi ma, ai fada da shi ba za su ci nasara ba. Wa inni mukhbirukum anni, ya ce to yau yanzu zan baku labarin waye ni, wa amai. Inni ana Almasihu, ni ne masihu. Wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruj, ya ce alhamdulillah yanzu lokaci yayi kusa, saura iris amin izini in fito. 1444 years back ya zama iris. A iris an cire 1444, an cire shekara saura iris fa an cire shekara 1444. Kaga yanzu ka je mu haɗa kayan mu. Fa akhruja fa asira fil ardi, ya ce zan fito zan yi tafiya a ban ƙasa, fala ada qaryatan illa habattuha fi 40 laila, ya ce wallahi bazan samu gari ba face sai na rusa shi kakkaf, sai na rusa garuruwan na tsakanin kwana 40 ɗin nan, ghaira Makkata wa Taibata, in ban da garin Makka da Taiba, ita ce Madina. Ana ce Taiba ce ta Taba. Fahuma muharramatani alayya, ya ce su dan haramta min shiga.
Kiltahuma, dukkan su ba zan iya shiga ba. Kullama aradtu an adkhula wahidatan aw wahidan minhuma, duk lokacin da so ya shiga ɗaya daga cikin su, istaqbalani malakun biyadihi sayfu saltan, kawai zan tarar da wani mala'ika ya zara takwabi yana tsaye, ya sudduni an hazi, tare ni daga bazan shiga Makka ko Madina ba. Wa inna ala kulli naqabin minha mala'ikatan yahrusunaha, a bakin kowani hanyar shiga garin Madina da Makka, kowace hanya da ka sani za ta kawo ka Makka ko Madina, zan tarar da mala'iku suna gadinta. Ka duba bala'in sa yasa Allah sai mala'iku aka sako za su yi gadin Makka da Madina. Dan adam bai isa ya tare shi ba, sai mala'iku ne za su iya gadin sa. Ko mala'ikan ma, mala'iku ma ba da ƙarfin tuwo aka basu, a an basu da takubba aka basu a hannayensu, takubba wanda mala'ika zai aka san ba da takubbin da ɗalibi kirkiya bane, da haka za su tare shi fa kada shiga garin Makka da Madina. Yasa manzo Allah ya ce sharru ghaibin yuntazar, mafi sharrin wanda yake fake wanda ake jira. Qalat qala Rasulullah, Fatima yake cewa sai manzo Allah ya ce wa ta'ana bi khinsaratihi fil minbar, manzo Allah sai ya ɗauki kwagirin sanda sai ya buga akan minbarin. Hadhi tayyibatu, manzo Allah ce wannan ce tayyiba. Hadhihi tayyibatu, hadhihi tayyiba, manzo Allah ce nan ce tayyiba, nan ne tayyiba, ba zai iya shigowa garin nan ba, ya ayyul Madina, tana nufin, yana nufin garin Madina. Ala hal kuntu haddathtukum zalika, manzo Allah ce ku saurara, shin dan Allah na ba ku labarin nan da shi Tamim Dari yanzu yake ba ku labari? Qala nasu na'am, sahabbai suka ce kwari manzo Allah yadda ya bayar nan ka ba mu. Fa innahu a'jabani hadithu Tamim, manzo Allah ya ce labarin Tamimu ya burge ni, annahu wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum anhu wa anil Madinati wa Makka. Manzo Allah ya ce da ya dace labarin nake ba game da Makka da Madina cewa Dujjal ba zai iya shiga ba. Ala innahu fi bahari Sha'ami aw bahari Yaman, manzo Allah ya ce yanzu haka yana tekun Sham ko tekun Yaman. La, manzo Allah ya ce la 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 kai, bal min qibal al-mashriq, manzo Allah ya ce yana ɓangaren gabashi. Ma huwa min qibal al-mashriq, kai malamai da suka ce ma ina nan za'ida ce, da haka manzo Allah ya ce huwa min qibal al-mashriq, yana gabashin duniya. Huwa min qibal al-mashriq, yana gabashin duniya. Ma huwa min qibal al-mashriq, manzo Allah ya ce yana gabashin duniya, yana gabashin duniya, tanan zai fito. Wa aw ma bi yadihi ila al-mashriq, manzo Allah ya nuna hannun shi zuwa ga ɓangaren gabashin duniya. Wannan shine abin da Ikmal Mu'lim da Qadi ya faɗa a cikin Ikmal Mu'lim bi Faid Muslim, sharhin da yawa Sahih Muslim, da kuma abin nan Al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Mufhim, duka sun ce ma'anan za'ida ce. Abin da ya karatu shine la bal min qibal al-mashriqi, huwa min qibal al-mashriqi, huwa min qibal al-mashriqi, huwa min qibal al-mashriq. An gane ma ɗin nan za'ida ce. Shi yasa ma da ƙarshe gane zai manzo Allah ya nuna hannunsa ya ce na ɓangaren gabashin duniya. Qalat fa hafiztu hadha min rasulillah, tace sharhabillah kana haddace wannan maganar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya da ke cikin Muslim, hadisi na 2943, mala'ikan ma ba za a bar mala'ika guda ɗaya ya gadin kowace hanya ba. Wallahi ba mala'ika ɗaya za a bar ya yi gadin kowace hanya a cikin Madina ba. Riwayar Anas bin Malik ya ce qala Rasul, annabi ya ce laysa min baladin illa sayada'uhu ad-dajjalu. Manzo ya ce babu wani gari cikin garuruwa face Dujal sai ya ta kafa shi ya shiga, illa Makkah wal Madina, face Makka da garin Madina ne kadai ba zai iya shiga ba. Wa laysa naqabun min anqabiha, babu wani hanya cikin hanyoyin da za su sadar da kai da garin Madina da kuma Makka illa alaihi almala'ikatu safina yahrusunaha, face akwai mala'iku sun yi sahu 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 suna gadinta. Fa yanzilu bisabkhati, sai ya yada zango a gonan nake da ke bayan garin Madina. Fatarjuful madinatu thalatha rajafatin, Madina sai ta yi wani girgiza sau uku, ta girgiza, ta girgiza, ta girgiza, ƙasar za ta girgiza. Yakhruju ilaihi minha kullu kafirin wa munafiqin, mazala ce duk wani arni da duk wani munafiki wannan girgizar za ta sa ya tsorata sai ya fita. In ya fita sai da shugabansu a bayan gari sai su haɗa tawaga su cigaba da tafiya da shi. A kes akan Dujal yanzu karatu ɗaya rage mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Ibn Majah ya ce Dujal ya khruju min al-khawarij. Manzo Allah ya ce Dujal zai fito daga cikin khawarijawa. Kuma akwai ruwaya da tabbatar da wannan cikin Sahih Muslim. Mun gano nan? Daga cikin khawarijawa zai fito. Khawarijawa za su dinga tari yaƙi a duniya, irin wannan yaƙi yaƙin da kai ake ta yi ana ce ana ta daga nan kawai suna share Dujal hanya ne, daga nan zai fito. Mun ji nan? Akwai riwaya cikin Musnad da Bukhari da wasu littafai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kuma Dujal zai fito cikin Yahudawan Asbahan. Wata riwaya Yahudawan Asbahan, wata riwaya cikin Khawarijawa musulmai. Yahudawan Asbahan arna ne, Khawarijawa cikin musulmai za su fito. To ya za mu haɗe wannan ruwayoyin? Za mu kawo ruwayoyin, Allah ya yarda, sai mu ga menene makhraj, menene mafita akan wayannan hadisai guda biyu. Shi yasa malamai suka ce issue da ya shafi Dujal, case in Dujal, hadisansa sai an bi a hankali wajen tantance su. Shi yasa abin yana buƙatar deep bincike ƙwarai wajen tantancewa al'umma abin da Allah ya sa muna dacewa da daidai, Allah ya sa muna dacewa da abin da Allah yake karɓa. Allah madaukin sarki ya tsare mu, ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.